Ya nuna wato mutum ya guji kaidin mata, ya guji kaidin mata. Kada ka bugi ƙirji ka ce su yi, a shirye kake. Ake cewa wato mutum ya nemi tsari daga fitinar mata, saboda Allah ya ce kaidinsu mai girma ne. Amma shaiɗan, Allah ya ce inna kaida shaitani kana da'ifa, rauni ne. Amma na mata Allah ya ce babba ne. To kenan mace ta fi shaiɗan sharri? Ba ta fi shi sharri ba. Mace ba ta fi shaiɗan sharri ba, saboda shi shaiɗan sharri ne 100%. Mace kuwa ko da ba musulma ba ce, za ka iya samun wani alheri tare da ita, ballantana kuma idan ta zamanto akwai imani tare da ita. Amma tasirin kaidin mace akan namiji, wato girma gare shi, har sai ya zamanto ya fi ƙarfin tasirin kaidin shaidan akan mutum. Saboda yanda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam dangane da abin da ya danganci alaƙarsa da mata. Allah ta'ala akan alaƙar ɗan adam da mata ne Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, mutum kuma an halicce shi mai rauni. Imam Suyuti ya ce ai baya haƙuri akan wato sha'awar mace. To ta wannan raunin nasa, ta nan za ta zo ta shirya masa kaidin da ba zai iya rusa shi ba. To a shahid dai a nan, faɗin wannan da Allah ta'ala ya yi ya nuna wato mutum ya guji kaidin mata, ya guji kaidin mata. Kada ka bugi ƙirji ka ce su yi, a shirye kake, za ka kwana a ciki. Za ka kwana a ciki. Ka abin nan, ka gudu daga kaidinsu kamar yadda za ka gudu daga zaki, kuma ka nemi tsarin Allah, ka nemi tsarin Allah sai da taimakon Allah. Kun ga annabin Allah sai da ya ce ma'azallah, kuma ya fita a guje. To da ya faɗi, da ta faɗi wannan, da ya ce inna
Kai da kunna.
Shehu Abdullahi ya ce lakunna fil hiyal fi itmami muradi kun ma la yaqdiru alaihi rijal. Ku mata wato kuna da dabaru wajen cimma muradinku abin da maza ba su da iko a kansa. Wato a cikin rauninsu ɗin wannan, a cikin ƙarfinsu yake. Ɗan hakkin da ka raina ko shi ke tsone maka ido. Kana ganin a cikin wannan raunin a nan ƙarfin nasu yake, a cikin raunin nasu a nan ƙarfinsu yake. Kai ku a cikin wannan ƙarfin naka da hauma hauman taka, a cikin rauninka yake.
Ya su gaba.
To sai Allah ta'ala ya ce
Yusuf.